Idan an ga wani na wani abu, kawai a ƙyale shi, yana da yanci a matsayinsa na ɗan ƙasa ko a matsayinsa na ɗan adam ya yi abin da yake so. So mu muna da tarbiyya a matsayinmu na musulmai, kamar yadda kowa zai ga haka mu'amalar da iyaye suke yi da 'ya'yansu. Idan uba ya nutsu da abin da ya ga cewa abu ne zai jawo amfani, baya barin ɗansa ya ƙi yin wannan abu. Yasa za a ga wasu lokuta ana tataburza da yaro akan ya tashi ya sallah, ko kuma a kai ruwa rana akan yaro ya je makaranta, ko kuma wasu abubuwa ne daga cikin ababe masu kyau, duk da ana ga cewa kamar akwai nau'i na takura wajen umartar yaro da wannan abu, amma amfanin abun uban yake dubawa, bai damu da ma wani lokaci har sai abin zai faranta wa yaron rai ko ba zai faranta masa. Su wannan dai al'amari na al'umma yana daga cikin abin da Ubangiji subhanahu wataala ya bibita wannan al'ummar da shi, shine amru bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar. Kuma munasabar ganin dalilin da ya haɗuwar mu a wannan gurin, na ga babu abin da ya kamata mu tunatar wa junan mu a kai da shi sama da wato wani abu da Allah ya fifita annabi Adam akan sauran al'umma, akan mala'iku da shi. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi cikin littafinsa, yake cewa: wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ubangiji subhanahu wataala ya gaya wa mala'iku waɗanda Allah ya halicce su tun kafin annabi Adam. Akwai su tun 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 tun, wa in kana suna da farko.
Akwai buƙatar
To amma Ubangiji subhanahu wataala ya halicce su kafin ya halicci annabi Adam.
Ba zai shi ke.
To Allah sai yake gaya masa, yake cewa: inni ja'ilun fil ardi khalifa. Wannan ƙasar da na halicce ta da sammai da na halitta, wannan ƙasar da za mu sanya mata wani mamayi. Khalifa shine wanda in ya zo bayan ya yi yayinsa, wani zai mai gurbinsa, sannan a samu wani ya ƙara mai gurbin wanda ya biyo baya. Daga abin nan khilafa shine wani ya tafi, wani ya maye gurbinsa ya zo bayansa. So Ubangiji subhanahu wataala ya gaya masa tun kafin ya halicci annabi Adam cewa lalle ga abin da ya halicce shi dan shi, dan ƙasa ya halicci annabi Adam, ba dan aljanna ba. Kenan sai ya tsallake wannan jarrabawar da za a fuskanta a ɗan zaman da zai yi a aljanna, sa'an nan da wanda zai fuskanta idan an yi rayuwar nan ta duniya, sa'an nan a koma a je a yi zaman da za a yi na aljanna idan mutum ya rabauta da wato abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi da shi. Dan ba da lokaci a gama wannan abu.
Zai ɗau hankali wani. Yanzu me ya sake saka?
Na?
Ina ganin shi kenan to.
Lada.
Ya yi duhu ne.
Jayyid.
Na.
A ƙarƙashin wannan munasabar nake so mai batu akan, kamar yadda na ambata, abin da Allah subhanahu wataala ya bibita annabi Adam akan mala'iku da shi, da ya umarce su yi masa sujuda, suke cewa abin nan mala'iku Ubangiji ya umarci su yi wa annabi Adam sujuda. So cikin abubuwan da Ubangiji ya nuna wa mala'iku cewa ya fifita annabi Adam da shi akan, ya fifita annabi Adam akan su da shi, shine da wani abu na ilimi. Allah ya ce wa allama Adam al-asma kullaha. Ubangiji ya sanar da annabi Adam ilimi ko kuma sunaye gabaki ɗayansu. Kalmar allama shine Ubangiji ya sanar da shi daga wurinsa, kamar yadda Ubangiji ya faɗi cewa ya sanar da Khadir karatu, ya ce wa allamnahu min ladunna ilma, mun sanar da shi ilimi daga wurin mu. Allah ya sanar da Khadir wani karatu. Sa'annan makamancin haka Ubangiji ya gaya wa annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, ya ce da shi: fa'alam annahu la ilaha illallah. Balma sun ce Ubangiji ya umarci manzan Allah alaihi salatu wassalam ya nemi ƙari a wannan babun, ba a babun dukiya ko tarin 'ya'ya ba. Ya ce wa qur rabbi zidni ilma.
Ce ka ce Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara min ilimi. So la'alla wannan abin zai kawo mu gabar matsayinmu na musulmai, al'umma ce da tun farkonta an santa da karatu. Sa'an nan ba karatun ne kaɗai ba, an san musulmai da yin karatu, da aiki da karatu, da sanar da karatu, da kuma yin haƙuri wajen isar da wannan karatun. So a ƙarƙashin wannan abun ne Shehu Malami Muhammadu Abdul Wahab ya gina littafinsa da ya ce da shi Usulus Salasa wa Adillatiha. Yake cewa akwai wasu abaibai guda uku da ya kamata duk wani musulmi wanda yake cewa la ilaha illallah ya kamata ya sani a matsayin shi na musulmi. So idan ya san waɗannan abaiban, sannan ya yi aiki da su. Bayan ya yi aiki da su, sannan ya kira wasu zuwa ga wannan. Waɗannan matakan la'alla za su ɗan buƙaci dogon batu. Zan ɗauki wani ɓangare na abin da tattauna insha Allah. Malaminmu Malam Muhammad Sabe insha Allah zai ɗora a kai. Na farko daga ciki shine wannan ilimin da muka fara magana a kansa. Jama'a, a matsayinmu na musulmai, gaskiya Allah bai halicce mu ya ban mu zauna haka kawai. Idan annabawan Allah Ubangiji zai ce su nemi ƙarin karatu, mu da ba wahayi ake mana ba, bai kamata a ce a matsayinmu na musulmai mu zauna haka kawai kara zuba, mutum ya dinga ɗaukar addininsa gwargwadon yanda ya ga jama'a suke yi ba. Idan aka tafi haka, gaskiya ba a kyautawa addinin nan ba. Saboda karatun addini shine mafi ƙololuwa a babin daraja, saboda shine yake da alaƙa da wutar mutum ko aljannarsa idan ya mutu.
Tabbas.
Amma sauran ilimin muka duka galibi zaka ga suna da alaƙa ne da zahiri na duniyan nan. So wannan ilimin bai kamata a ce shine za a dinga koya a gurin man habba wa dabba ba, za a koya a gurin kowa. Amma idan an zo babin sauran ilimin muka, sai a ce sai idan kana da wanda ya koya ma. Yau a ce ga injiniya, za a ce a wannan yaron waye a cikin injiniyoyin, waye koya masa, ko a ina yayi karatun injiniyanci, kafin mutum ya ji ya natsu da wannan injiniyan ya ba shi dama ya mai ya zana masa gini, ko kuma ya ba shi dama ya gyara mai mota, ko ya gyara masa wani abu. Haka kawai daga sama ba za a zo a ce wani ya iya kaza kawai a tafi akan shi ba, sai an san ina ya koya ko kuma an jarraba shi an ga iyawarsa. Ballantana abin da yake da alaka da ilimin lafiya. Yau a ce kawai wani haka kawai daga sama bai je ya yi karatun likitanci ba, babu wani wanda ya koya masa likitanci, haka kawai ya zo ya dinga ce yana da wasu magunguna, sannan ya bayar wani lokaci a mutu, wani lokaci a rai. So galibi idan mutane ba sa yadda, akwai ɓangarori na hukuma da suke kula da wannan cewa ba za a yi kaza ba sai mutum ya kai matakin ya yi kaza. So amma a karatun addini ne zaka ga kamar babu wani abu na kulawa na musamman da ake bayarwa, kuma su ma jama'a sun fi son su dinga ɗaukar addinin su kamar yadda suka ga jama'a suna yi. Sai ga mutum yana matsayinsa na musulmi. A babukan ilimi akwai abubuwan da suke zaruriyat, tilas sai kowane musulmi ya sani. Har wasu malamai na yin rubutu ma la yasa'ul muslimu jahlahu, abinda ba mutum musulmi bai da uzuri in ya jahilci irin waɗannan abe ba. To suna kasa ilimi mataki kamar guda uku. Akwai wanda du musulmi tilas ya san waɗannan ababa. Sannan akwai abu na tsakiya wanda za a ce bayan musulmi ya san wannan, ɗaiɗaiku cikin mutane suna ɗan wuce wannan matsayin na farko sai su ɗan ƙara wani wasu babuka na karatu. Sa'annan kuma akwai abin da za a ce banda wannan matsayin akwai mataki na uku wanda galibi malaman addini su suke wato abin nan na zurfafawa a wannan babu. So amma gaskiya musulmi ba ya da uzuri a matsayinsa na musulmi a ce baya cikin matakan nan guda uku. Duk wani mataki da za a ce yana ƙasa da mutum ya fahimci abajada na addini, abubuwan da kusan in ma bai san su ba, in an tambaye shi a kabari baya da uzurin da Ubangiji subhanahu wata'ala baya da wani uzuri da zai ba wa mala'ikun da za su tambaye shi a wannan kabarin. So ya zama wajibi a matsayin mu na musulmai a ce mun san waɗannan abubuwa, kamar yadda batu na ambata, mala'iku annabawa wahayi ake musu, waɗanda ba su ba suna buƙatar su yi karatun wannan wahayin don su gane ina aka dosa a wannan rayuwa addini. Jama'a, ba a babin sallah kaɗai ba, zamantakewar aure ba, ba babin sana'o'i da muke yi ba, ba babin harkar abin nan na aiki ko Wani noma da sauransu ba. Waɗannan abeban abun mamaki duka malaman musulunci sun yi musu babi a littattafai, sun nuna ga yadda za a yi abubuwan, ga abubuwan da za a kiyaye, ba a so a yi su. Amma wallahi kaɗan ne daga cikinmu suke tsayawa su ma fahimci, ba na babin kasuwar da sauransu ba, a'a, waɗanda suke da alaƙa kai tsaye da abin da muke yau da kullum, misali sallah da sauran abubuwa waɗannan wanda suke cikin daruriyat, galibi mutane ba su ma ɗaga kai su kalle su ko su ce za su karanta su a gurin da ake karanta su. To shi yasa yake da kyau mu dinga tunawa kanmu cewa jama'a, neman ilimi ba ɓata lokaci ba ne ba. Neman ilimin addini, duk ilimin da za ka nema a rayuwa, idan ba ka da na addinin nan, wallahi a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala baka abin nan, baka kai amma ambace ka ba, ko in ce kana ƙasa da sifir. Shine kamar matsayinka yana ƙasa da matsayin waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya kamata a ce ya waiwaye su. So da bayan da za a yi kasan Ubangijin nan sai idan ka san wani kaso na wannan ilimin na addini. Shi kuma galibi abin da ake koyarsa shine ta hanyar karatu a gurin masu yin wannan karatu. So lura da wannan da ina ga zan ɗan karanto mana wasu hadisai, la Allah su zamto mana kamar matashiya ko kuma abin da zai ɗan zaburar da mu mu yi ƙoƙari mu ga mun sa kanmu cikin sahun masu neman karatun nan, duk yadda muka kai da zuruf na rayuwa. Akwai neman abinci, akwai shagulgula na rayuwa, akwai abubuwa da dama da suke kewaye da mutane. Amma dai a cikin awoyin da muke da su, awa 168 a sati, a kullum muna da awa 24. So cikin waɗannan awoyin mutum ya ga abin da zai ɗan ware ya dinga neman sanin abin da zai kuɓutar da shi gaban Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda rashin yin haka gaskiya rashin yi wa kai gata ne. Hadisi na farko, ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yake cewa a ciki: man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Ma'aiki alaihi salatu wasallam ya ce duk mutumin da ya kama hanyar neman wani ilimi na addini, wa in kana a cikin hadisin ba ishara akan na addini ba, amma malamai sun ce na addini ake ne, Ubangiji zai sahale masa, zai abin nan, zai sauwaƙe mai hanyar shiga aljanna. So nake dan mu fahimci hadisin nan zan ba da misalai guda biyu. Misali na farko, inda zaka gane wanda yake karatu ko ya fi ka karatu ya fi ka kusa da shiga aljanna, shine hadisin Juwairiya bint al-Harith, ɗaya daga cikin matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan baiwa Allah, saboda bata san wani karatu ba, ta zauna tun kafin ma'aiki alaihi salatu wasallam ya fita sallar asuba, tana ta ambatan Allah subhanahu wataala, tana ta zikiri. Manzo Allah alaihi salam ya je sallar asuba, ya dan tsagaita a masallaci kafin ya dawo. Ya dawo lokacin har rana ta fara fito, ta kusa fara fitowa ko ta fito. Ya zo ya tarar da ita inda ya barta tana ta ambatan Allah subhanahu wataala. Sai ya tambaye ta yake cewa tunda na fita kike wannan zikirin, baki tashi daga nan gurin ba kike ta yi har na dawo? Ta ce ai tun da ya bar wannan gurin haka yadda ya barta haka ya dawo tarar da ita. Manzo Allah alaihi salam yake cewa ni na faɗi wasu kalmomi guda uku, sun in an dora su akan mizani a ranar kiyama sun fi duk ayyukan da kika yi ɗin nan gaba ɗaya. Ta ce waɗanne kalmomi ne wannan? Manzo Allah sai yake gaya mata, ya ce na ce subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. So ya faɗi wannan zikirin a cikin zikirorin da ake da safe, ya maimaita wannan sau uku. Yake cewa ya fi duk tarin abin da ta yi. Aƙalla yanzu idan zaka kiyasta irin mintunan da ta yi, zaka ce ta yi kusan minti 15 ko ya wuce minti 15, ya kai minti 30 zuwa awa 1. So mutumin da ya yi wannan zaman na zikirin kusan awa 1, manzo Allah ya ce ya faɗi wasu kalmomi sallallahu alaihi wasallama guda uku wanda sun fi duk wannan zikirin da ya yi. So yanzu ka gaya mun wanda bai san da wannan karatun ba, inda zai shekara yana zikiri, wani ya zo ya ɗauki wannan karatun da ma'aiki alaihi salatu wasalam ya ambata cewa na yi shi, ya ɗara duk abin da wannan baiwa Allah ta yi a wannan kusan awa ɗayan. Idan mutum ya yi wannan na wasu adadi, ya tsallake abin da duk wancan mutumin ya yi yana ta ibada a kai. Wanda wannan zai nuna ma kamar yadda na ambata, sanin hanyoyin shiga aljanna asali ba zai yi mutum ya san su ba Sai idan ya yi karatu, kuma a cikin karatun nan dole ya yi shi a gurin da ake gane shi, ake wa mutane bayaninsa. To dai mutum ya ce shi da kansa zai yi saboda yana iya haɗa baki, yana iya tada baki, zai je ya tada bakin amma ya ɗebo wani abin da yake hadisi ne da'ifi wanda yake bayani akan wata falalar, amma asalin abun ba ma'aiki ne alaihi salatu wasallam ya faɗe shi ba. So wannan dai misali na farko kenan akan wanda ya fi ka ilimi ya fi ka kusanci da aljanna, wannan babu wani abu na shakku a kai. In gane? So ire-irensu za mu ga suna faruwa sosai. Shi yasa ma'aiki alaihi salatu wasallam yake cewa duk wanda ya kama hanyar neman ilimi, Allah zai buɗe masa hanyoyin shiga aljanna. Yana daga ciki a ce ma duk wanda ya karanta kaza, misali ya karanta suratul ikhlas kafa uku ko ya karanta ta sau uku, yana da kwatankwacin ladan wanda ya karanta Qur'ani bi rummatihi bi kamilihi. So ire-iren waɗannan abeban wanda bai sani ba, falaloli da yawa za su wuce shi. Misali na biyu da yake nuna cewa wanda yake da wani karatu sai ya yi fintinkau a wanda ba yi da wani karatu, shine hadisin Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar, kamar yadda aka sani, sahabi ne na manzo Allah alaihi salatu wasalam, mahaifinsa ma sahabi. So Abdullahi bin Umar wata rana yana zaune a masallacin Madina bayan rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ɗan lokaci, sai aka tambaye shi akan raka gawa. Idan aka yi sallah wa gawa, mustahabbi ne mutum ya raka ko akwai wani lada na musamman in an raka gawa? Abdullahi bin Umar ya ce yin sallan nan dai wa mamaci wajibi ne alkifaya, aka samu wasu suka yi sun sauke wannan nauyin, amma shi Abdullahi bin Umar bai san akwai ladan da manzan Allah alaihi salatu wasallam ya faɗa cewa duk wanda ya raka gawa zai samu wannan ladan ba. So Abdullahi bin Umar ya ɗabi'anta akan in aka yi sallah a gawa, ana idan da sallar kawai zai tafi harkarsa, ya wuce kasuwa ko ya koma gida, ko ba abin da zai ma ba kasafai yake raka gawa. Da aka zo aka tambaye shi yana zaune a masallacin maiki alaihi salatu wasalam, yaya batun raka gawa? Ya ce kawai in mutum ya sallar ya gama sauke nauyi. Sai Abu Huraira, ko aka tambayi Abu Huraira alaihi ridwanullahi ta'ala, yana masallacin, sai yake cewa duk wanda ya salla a gawa ta musulmi sa'an nan ya raka wannan gawar, a kowane ɗaya daga cikin abubuwan nan guda biyu yana da ƙiratsi guda, lada na musamman. Wasu suna ga ƙiratsi a ƙiratsan a kowane aiki daga cikin guda biyu zai zama ya tashi da guda huɗu. Ƙiratsin nan kwatankwacin abin nan girmansa kamar girman dutsen Uhud, yana da girma ƙwarai da gaske. Kuma dama a ranar kiyama galibi ayyukan mutane za a gwada su ne akan mizani kamar yadda muka sani. Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. So ana da lura da nauyin mizani. So duk abin da zai nauye mizanin ka shi kake nema. To da ka tambayi Abu Hurairah, sai yake cewa manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda ya salla wa gawa ga girman ladansa, duk wanda ya raka gawa ga girman ladansa. Abdullahi bin Umar bai san da wannan karatun ba, har yake cewa aktharta alaina ya Aba Hurairah. Yace Abu Hurairah ka matsa, wasu abubuwan mu ba mu san da su ba, mun jima kuma tare da manzon Allah tun kafin ka zo sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah ya ce abun bai kai har a daga murya ba, ga ɗakin Aisha nan a jikin masallacin ma'aiki alaihi salatu wasallam, a zagaya a tambaye ta. Zaka je ka tambaya Aisha radiyallahu ta'ala anha, sai take cewa ai tabbas ya akai Abu Abdurrahman bai san da wannan hadisin ba, manzon Allah ya faɗe shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, a wurare da dama ya sha faɗi. Yana ƙarfafa mutane wajen halastar ziyartar makabar abin nan sallah magawa da kuma ziyartar abin nan raka wannan gawar zuwa makabarta. So da aka faɗi wannan al'amarin, da aka zo aka ƙara gaya wa Abdullahi bin Umar, aka ce ga abin da Aisha ta faɗi, sai yake cewa laqad farratna fi qarariba kathira. Yace wallahi mun yi sakaci, ashe ladaddaki da yawa sun wuce mu. So yanzu mu ɗauka Abu Hurairah da ya jima da sanin wannan hadisin, shi idan ya sallah wa gawa zai raka ta, saboda ya san me aka faɗi na ladan da ake samu a kai. Da shi Abdullahi bin Umar da ya riga Abu Hurairah musulunta, amma bai san da wannan karatun ba, don haka in aka yi sallar gawa da shi zuwa yake samu wuri ya zauna. Shi yasa shi da kansa ya yi itirafi, ya tabbatar cewa lalle mu abubuwa ashe da yawa na alkhairi sun wuce mu.
Waɗannan misalan na ba mu su ne don mu gane cewa duk mutumin da ya fi ka karatu, in har yana aiki da shi, sai ya fi ka kusanci da shiga aljanna, kuma ya fi ka kusanci da rahamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. So inda ake samun matsala shine a ce mutum ya yi karatun da baya aiki da shi, wannan kuma iyazan billahi ba shine mahallin tattaunawa ba. Amma dai mu gane cewa idan har mutum yana neman gamuwa da Allah lami lafiya a matsayinsa na musulmi, wallahi jama'a zama bai kama shi. Tilas ya samu wasu 'yan lokuta daga cikin lokutansa, in ma ta hanyar ya sa littafi, in ma ya dinga bibiyar abin da malamai suke faɗi, musamman ya zama yana zuwa wurin karatu, ba wai kawai ce zai dinga bibiya a midiya ko na al'amari ba. Ya je ya durƙusa a wurin karatu, a yi mai karatu, a biya masa, in yana da tambaya ya yi, ya ƙara dawowa, a ƙara ɗora mai karatu. Kuma yadda malamai suke cewa wannan shine mafi alkhairi cikin duka hanyoyin neman ilimi. Wasu suna ga mutum zai iya, saboda shagulgulan da suke kanta, kawai ya dinga zama mai tambaya. Ba matsala ba ne, akwai abubuwan da duk yadda ka kai da zafin neman karatu sai ka yi tambaya a kan, saboda karatunka bai zo kai ba amma bayani kuma ya zo kansu, so za ka yi tambaya a kai. Amma mutum ya mai da shi hanyar fahimtar addininsa a yanzu, ba zai je yi karatu ba, zai dinga ɗiba ne a gurin jama'a, abinda jama'a suke a wurinsa shine da dai. Sa'an nan kuma ya ce a hakan zai dinga tambaya, la'alla tambayar ma ba zai tambayi wanda ya san wannan ƙadiyyar, wannan al'amarin ba. So gaskiya wannan za a kai shi a baro. Kuma wallahi na san bana buƙatar sai na yi rantsuwa akan abu, duk da na yi. A yau idan mutum ya ce zai biye tambayar mutane akan abubuwan da zai na addini, tsakanin waɗanda suka sani suna da ilimi a kai da waɗanda suka jahilta, haka za su dinga yin ƙwallon abin nan na ƙwallo da shi. Wannan ya harba shi nan, sai ya je can gurin a ce ai abin ba haka yake ba, kaza yake, a ƙara harbo shi nan. Wani ya ƙara yin wani wuri da shi a ce ai an ce ma kaza a kai, a ƙara harba shi nan. To jama'a, ya za a yi mutumin da yake neman rabauta a gurin Ubangiji ya bari a dinga masa wannan abubuwa? Malamai suna faɗi dangane da ɗaya daga cikin malaman musulunci, Ibn Hazm, Abu Muhammad Zahiri, cewa daga cikin dalilan da suka sa ya ce shi gara ma ya je ya nemi ilimin nan, saboda ya ga malamai suna ta yin ƙwallo da shi. Shi asali ɗan gidan sarauta ne, bai san wani abu na wahala. Ya taso a gidan wadata, duk abin da yake buƙata baya ma buƙatar sai ya ambata, za a kawo masa. So kawai wani dalili ya kawo shi, sun zo shi sallar janaza wata rana, sai ya dan shigo masallaci, ya ce bari ya dan jira kafin a kawo gawar. To yana shigowa masallaci aka samu wani dattijo a masallacin, ya ce bawan Allah, an shigo masallaci ana so mutum ya dan abin nan, akwai abin nan raka'a biyu da ake yi gaisuwar masallaci, suna ce da tahiyatul masjid. So aka gaya mar, sai Abu Muhammad sai ya tashi kawai yayi wannan sallar raka'a biyu. Da ya idar abin sai ya ci gaba da jira. A'a, wata rana wani abu ya ƙara kawo shi masallaci, sai ya ce tunda an koya masa yanzu in ya shigo masallaci ya fara yin raka'a biyu kafin ya zauna in yana da alwala. Kawai sai ya ce ba sai an mai magana ba, yana shigowa masallaci sai ya kabbara sallah, zai yi wancan dai sallar da ya yi wancan lokaci. Ya ce kawai sai wani daga cikin 'yan uwa da suke wurin sai ya zo ya taɓa shi, ya ce gafarta malam, ai lokacin nan ba a yin sallar nafila ai, yana cikin lokutan da aka ce ba a nafila. Ya ce sai na samu wuri na zauna, sai na ce to yanzu idan ban tsaya na gano abin nan da kaina ba, haka jama'a za su dinga yin ƙwallo ne. Wata ran a ce za ka yi sallah a nan, wata ran a ce ba za ka yi ba a nan gurin. Ya ce to ni yanzu a nuna min ya ake faro karatun nan, sai aka nuna masa, Allah ya taimake shi ya ci gaba da yin karatu. So mutum ba zai takaita a tambaya ba jama'a, in ya ce a iya tambaya zai takaito, ba zai sa wani littafi ya ɗanyi ba, wallahi muna cikin matsala, muna cikin gare. Kuma da iya rashin yin karatun nan, gwargwadon yadda ba ma yin karatun nan, gwargwadon yadda wasu waɗanda suke so su ɗora mutane akan wata mummunar fahimta za su yi amfani da jahilcinmu sai su zo su dinga ɗora mutane akan irin wannan munanan fahimta. A zo a ce ma da sunan ana son Allah subhanahu wata'ala, sai a zo a ɗora ka akan wata fahimta, kai ba za ka gane cewa wannan mummunar fahimta ba ce ba. Ko da sunan ana son iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai a zo a ɗora ka akan wata mummunar fahimta da baka san ma ya aka yi ka samu kanka cikin wannan tafiyar ba. Ko da sunan ana son waliyan Allah, sai a zo a ɗora ka akan wata mummunar fahimta baka sanya aka yi. Kuma galibin waɗanda suke ɗora mutane akan irin waɗannan fahimtu marasa tushe, Zaka tarar zai wahala su ce maka kai karatu, sai dai su ɗora ka akan abin da duk shehi ya ce shine da dai. Kawai duk bayanin da kake buƙata, in shehi ya magana an gama. Ba za a ce ga wani littafi ka je ka karanta ba, asali babu. Kila ma wasu daga cikinsu sai a shagaltar da kai da wasu zikirori, a ce wannan na safa ne bayan sallar asuba, wannan na hantsi ne, wannan bayan rana ta gama fitowa, wannan na kafin sallar azahar, wannan an shagaltar da kai da wannan abun, ba a baka ma damar ko kuma an nuna ma cewa ka ɗan je ka nemi wani abu na ilimi ba. Da kaga kamar yadda muka ambata, manzo Allah alaihi salam kansa cewa ake yi yayi addu'ar Allah ya ƙara masa ilimi. So in an yi ilimin nan ne ake yin aiki da shi, yin aikin nan kuma sai bayi zuwa ga mutum ya gano abubuwa da yawa waɗanda suka ɓuya masa. So wannan ilimin tsarabar saninsa, kamar yadda muka yi batu a kai, malamai sun hassare cewa ilimin addini akwai abubuwa guda uku da ake so mutum ya sani a cikinsa. Abu na farko shine mutum ya san mahaliccinsa azza wa jalla, ubangijin nan da ake ta magana a kansa. In mutum zai rantsuwa ya ce Allah, idan zai yi magiya ya ce a bashi dan Allah, shi wannan Allah waye shi, yaya ubangijin nan yake? Ba wai na yanayin abin nan na takyifi ba, ana magana akan mutum ya san zatin Ubangiji subhanahu wata'ala, mai da mai mutum ya kamata ya sani dangane da Allah. Waɗannan abubuwan mutum bayan da za a yi ta hanyar tunaninsa ya iya sanin su. Sannan mun sani kuma ba wani ilimi ne tajribi ba da mutum zai ce zai shiga laboratory misali ya haɗa kaza da kaza ya koma kaza, daga nan sai ya gano ya ga ashe ga Allah. Ba haka ake yi ba. Sanin Ubangiji ba wani abu ake harhaɗawa ba, wasu abubuwa ake karantawa. To ta ya za a sani? Shine a samu littafi a karanta ƙur'ani, abin nan akwai littattafan da suka ciro ayoyin ƙur'ani da suke batu akan zatin Ubangiji subhanahu wata'ala. Mutum ya samu wannan a karantar da shi, nan zai iya gane inda aka dosa, waye Ubangiji subhanahu wata'ala, shine ma'rifatullah. Sannan idan aka san Ubangiji subhanahu wata'ala, ɓangare na ilimi na biyu da ya zama wajibi kowane musulmi ya zama yana da kaso a ciki shine sanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah alaihi salatu wassalam duk da mutum ne kamar sauran mutane, kamar yadda shi kansa ya faɗa a cikin hadisi, ya ce inna ma ana basharun. Haka Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi, ya ce ya gaya wa al'umma, qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya. So duk da cewa mutum ne kamar mutane, akwai abeban da yake da kyau mu sani na haƙƙoƙi dangane da manzon Allah alaihi salatu wassalam, nasabarsa da wasu abubuwa da Ubangiji ya farlanta a sani dangane da manzon Allah, ciki har da yau manzon Allah biyayya sallallahu alaihi wasallam. Mutum yana buƙatar ya san wannan al'amari, kuma ba wai saboda manzon Allah namu ba ne ba sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa yin wani mahaluki a doron duniya wanda aka naƙalto motsinsa har a banɗaki ba, da yana cikin mayafi tare da iyalansa, da yana hanyar biyan buƙata zai je gurin da zai biya buƙata, yana bacci yana farke, babu mutumin da aka tattaro abubuwa a kansa irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So duk yanda ka ji cewa an san wani mutumi, an san shige da fitansa, babu ya na ma'aiki sallallahu alaihi bal manzo Allah cewa ma aka yi wa matansa su dinga faɗin abin da suka ji yana faɗi a gida ko yake aikatawa a gida. Shi yasa wasu daga cikinsu za su dinga faɗan har abin da ma'aiki alaihi salatu wassalam ya yi tare da su lokacin suna cikin mayafi guda. Saboda Ubangiji ya umarce su da haka, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Ku dinga karantar da mutane, ku dinga sanar da mutane abubuwan da aka sanar da manzo Allah alaihi salatu wasallam, kuma manzo Allah yake faɗi cikin ayoyin Qur'ani a cikin gidanku, da kuma abeban da manzon Allah yake na fassara ayoyin Qur'anin nan a aikace sallallahu alaihi wasallam. So babu wata halittar da take da abubuwa da aka tattaro dangane da ita kamar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So in mutum ya ce misali zai gyara rayuwarsa, zai ɗau lokaci mai tsayi wajen sanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, zai karanta abubuwa da yawa a kai. Yanzu misali dangane da kamar da abin nan shama'ilul muhammadiyya, abubuwa da suka danganci ma'aiki alaihi salatu wasallam, littattafai da dama malamai suka rubuta a kai. Kama daga wanda Tirmidhi ya rubuta, akwai Abu Sheikh ya rubuta, Al-Asfahani ya rubuta littafi akan akhlaqul Mustafa. Haka zaka samu wasu 'yan bangarori na rayuwar manzo Allah an yi rubutu, kaga littafi mujallad.
Wanda duka wasu ɓangarori ne na rayuwar ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wani ya rubuta akan yaƙoƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ya rubuta akan matan manzan Allah. Bal ba wannan ba, al-Imam an-Nasa'i Ahmad bin Shu'aib alaihi rahmatullahi ta'ala yayi littafi sukutum da guda, yayi wa littafin suna Ishratu an-Nisa, yanda ya kamata mutum ya yi ta'amuli da mata nasa na aure. Galibin abin da ya kawo a cikin wannan littafin na Ishratun Nisa mu'amalar manzan Allah ne da matansa sallallahu alaihi wasallam. So wannan a nuna maka babu wani ɗugu ko wani taku na rayuwar manzan Allah da ba na kalto shi ba. So mutum zai iya ɗaukar lokaci mai tsayi yana ƙoƙarin fahimtar waye manzan Allah alaihi salatu wassalam. Sannan waɗannan abubuwan da zai gani ko ya karanta ko a sanar da shi dangane da manzan Allah ba wai labari ne da za a karanta a wuce ba. Ma kana hadithan yuftara.
Mm.
Abin da ake buƙata shine ka ɗauki darasi a cikin wannan abin. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ka ɗebo abubuwan ka ɗabbaƙa a rayuwarka, ka yaɓa a jikinka, ka goga, sai ya zama in an ganka kana wani abu kamar an ga ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda da dama cikin sahabban manzo Allah suke faɗi dangane da Abdullahi bin Mas'ud, suke cewa ba a ga mutumin da in yana abu kamar manzon Allah ba kamar Abdullahi bin Mas'ud. Sa'annan akwai wanda kuma a halitta ne haka Allah ya halicce shi kamar manzo Allah alaihi salatu wasallam, kamar abin nan Abdullahi bin Ja'far. So ire-iren waɗannan abubuwan duka tasirantuwa ne da ma'aiki alaihi salatu, kuma shine ɓangaren ilimi na biyu da ya zama kowane musulmi wajibi ya sani. Bangare na uku na ilimin shine ma'arifatu dinul islam bil adilla. Wannan musuluncin da jama'a muke yi, kamar yadda an ba mu batu akan Ibn Hazm danna, ya zo zai sallar nafila, alo abin nan, ya zo ba da niyyar sallar nafila, aka ce tashi ya sallar nafila. Wata ran ya zo zai yi nafila, aka ce gafarta mala, ai ba a nafila a wannan lokacin, rana ta abin nan ta yi abin nan tana tsakiyar sama. So sanin dalilai na duk abubuwan da muke, me yasa ake yin sallar azhar raka'a huɗu, me yasa ake karatun sallar azhar a sirrance, amma idan aka zo yin sallar juma'a sai a bayyana karatun. So ire-iren waɗannan abubuwan da mutum yana da tambayoyinsa a kwakwalwar shi, wa in kana zai iya tambaya a bashi ansa, amma ana so ya san dalilan abubuwan da yasa yake yin wannan abubuwa. Me dalilin kaza? Shine kaza. Dalili kuma ana ciro shi ne daga wurare guda biyu, kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗi cikin nuniya sai yana cewa al-jahlu da'un qatilun wa shifa'uhu amran fi at-tarkibi muttafiqani, nassun min al-qur'ani aw min sunnatin wa tabibu dhaka al-alim ar-rabbani. Yace tilas sai an samu waɗannan abubuwan guda biyu da kuma wanda ya iya sarrafa su. Shine a samu nassi daga Qur'ani, a samu nassi daga sunnar manzo Allah alaihi salatu wasalam akan cewa kaza ɗin nan da ake yin sa kaza ne. Yanzu yan sabane sabanan da zaka ga wani lokaci mutane suna yi, a ce a in mutum ya zo yin sallah zai saki hannu, a ce in mutum ya zo yin sallah a riƙe hannunsa zai yi, a ƙirji zai dora, a ciki zai dora, a cibiya zai dora. Duk waɗannan abeban jama'a in za a yi karatu sannan a yi insafi, ba ka buƙatar sai an yi ta yin ƙwallo da kai, wannan ya tura kanan, wannan ya tura kanan. Duk wanda ya ce kaza ka ce gafarta malam ina hujja, ya ce saboda Allah ya ce kaza, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ko an ga manzo Allah ya yi kaza, ko manzo haka. So da irin nan gurin zaka ga hatta sabanin da ke tsakanin al'umma wallahi zai yi sauƙi. Kuma wannan ita ce babbar hanya ta haɗin kan al'umma, saboda za su dawo kan kalma guda. Shi yasa wanda daga cikin malaman musulunci yake cewa law sakata man la yadri la qalla al khilaf. Da wanda bai san wani ilimi akan al'amari bayan an tambaye shi zai yi shiru ya ce kai aje a tambayi malamai, da saɓani zai yi karanci tsakanin al'umma. To amma wani zai zo ya san bai sani ba, a tambaye shi a ce ana dan ganin sa ustaza a cikin al'umma, a ce gafarta malam me hukuncin kaza, ya ce a kaza ɗin nan shirka ne, ko kaza ɗin nan bid'a ne, ko kuma kaza ɗin nan duk wanda ya dan wuta ne. Sai a je a tambayi malamin addini da ya san me yake, a tambaye shi ya ce a wannan ai hukuncinsa shine kaza, misali ya ce makaruhi masalan. So yanzu kaga wannan mutumin da aka bashi fatawa kala biyu, can an ce mai mutumin nan dan wuta ne, wannan kuma ya zo ya ce mai abin makaruhi ne misali. So la'alla zai ga kamar an raba mai hankali, akwai ma saɓani tsakanin malaman nan. Na farkon nan da ya magana da ya nuna bai sani ba, ba za a raba hankalin mutumin nan a zo ya dinga tunanin an bashi fatawa kala biyu ba.
Mm.
Da ana tambaye sai ce wallahi ni ina dan shakkar abun nan, ina ji dai malamai na magana akan sa amma ban kiyaye me ake cewa ba, amma ka je ka tambayi malam wani, ko yayi tahawili na aje a gurin malam wani, ko ya ce je ka tambayi malam.
Aƙalla shi ba ya da wani nauyi a kansa a duniyance ko kuma a lahirance. So ina ganin insha Allah da wannan nukuɗar ta farko, abeban da ya kamata a ce an san su, ilimi dangane da Allah, dangane da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, da kuma addinin musulunci nan da muke yi, mu dinga yin sa da dalili. Mun gane wannan na yi ambato kamar a babin sallah, muna fuskantar azumi yanzu, la'alla za ka tarar wasu daga cikin mutane haka sun ɗabi'antu, in ka tambaye su ba su da dalili, amma sun ɗabi'antu. Misali a ce ga azumi ya taho yanzu, ni yanzu za mu yi azumi ne da masu ɗaukan azumin nan ta hanyar rediyo ko kuma bari sai idan mu ya gani. Da abin da ya kamata ka yi a matsayinka na wanda yake gefe, sai ka ce wai ni yanzu da batun rediyon nan da mutum ya ce sai ya gani ɗin nan, da Allah a mun bayani wanne ne ya zo a karantarwar manzo Allah alaihi salatu wassalam. A'a, ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce a tafi da jagorori. Rediyon nan wasila ce, ba wai biyayya ake wa rediyo ba, bauta mai ake yi ba.
Tabbas.
Bala yanzu kan ma ba ta rediyo ake yi. So galibi mutane suna da hanyoyin da suke samun sanarwa daga wasu wurare. A yau wani na zaune misali a garin nan, ya san Tinubu ya ba da wani umarni jiya ko wani abu makamanci, ya aka yi ya sani? To da Allah ya karanta a jarida ko kuma ya gan shi a gidan TV yana bayani ko wani abu makamancin wannan. So asali idan mutum yana da insafi a duk sabanin da aka samu, fa makhtalaftun fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. So idan duka za mu dinga tattaro saɓane saɓanan ana kawo su a zube su gaban shari'ar musulunci, insha Allah saba abu wannan irin gwara kai da kuma kara kai na da al'umma take yi, za a dawo a samu matsaya guda, wanda shine hadafin duk wani mai kira zuwa ga addinin Allah. Ina ga zan takaita insha Allah a nan, a zan ba da abin nan majal din a malamin mu, Malam Muhammad, Dr. Muhammad Sabi Suleiman ya fazullah, ya dora insha Allah a kai, tunda maudu'in ya riga ya zanto za a tattauna ne akan ilimi, sai dai ya ga munasabar kuma wani abu ansab min dhalik falahu dhalika insha Allah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khair. Masha Allah, Allah saka alkhairi shi. Insha Allah.
Ba shi kawai ma.
Na'am. Allah saka alkhairi.
Shi ɗaura kawai saboda lokaci.
Ga wannan.
Malam Abubakar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. Allah ya saka wa Dr. Shu'aib akan wannan faɗakarwa, wannan kalma da ya gabatar mana mai amfani, sanya ta a cikin mizanin kyawawan ayyukansa.
Ko za a kakkashe ina ga shi yake.
Ba tare da ɓata lokaci ba, zan ɗora ne akan gaɓoɓin da ya tattauna, ko kuma ce zan yi ta'aliki, ma'ana ɗora bayani akan wasu abubuwa da ya tattauna akai wanda suke muhimmai, domin na ƙara zaburar da mu akan wannan bayani nasa ko kuma wannan maudu'i da tattauna mai muhimmancin gaske na muhimmancin zage dantse wajen neman ilimi. Lalle 'yan uwa, ilimi abu ne mai muhimmancin gaske, abu ne da Allah Maɗaukakin sarki ya fifita ɗan adam na farko da shi, wanda shi ne babanmu Annabi Adam alaihi salam. Allah ya fifita shi akan sauran halittu. Dan adam Allah Maɗaukakin sarki da ya karrama shi, ya daraja shi. Allah ya ce wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah ya fifita dan adam akan da yawan halittun Allah. To me ne yasa Allah ya fifita? Allah ya fifita Annabi Adam ne babansu, wanda shine mutum na farko, da ilimi. Ilimin da Allah ya sanar da mala'iku bayan Allah ya halicci Annabi Adam, ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya so ya ƙagi halittar Adam wanda shine mutum na farko, sai mala'iku suka bujuro wa Allah da tambaya ta neman ƙarin bayani, kamar suna gani cewa bai kamata Allah ya halicci ɗan adam ba, ko ya halicci wata halitta da zo ta yi ɓarna a ban ƙasa ba.
Allah madaukakin sarki ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima. Allah zaka sanya wanda zai barna a doron ƙasa, wa yasfiku ad-dima, ya zubar da jini, kisa. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Mu muna bauta maka, muna tsarkake ka Allah, sai ka halicci irin halittar da ta zama za ta yi ta'addanci a ban ƙasa. Sai Allah ya ce musu inni a'lamu ma la ta'lamun. Sai Allah ya ilmantar da annabi Adam wasu sunaye wanda da haka ne sai Allah madaukakin sarki ya sanya mala'iku suka zama ma'ana sirri suna sun sallamawa abinda Allah madaukakin sarki, saboda Allah yana da wata hikima a ciki wanda su ba su sani ba. Allah ya ce wa 'allama Adam al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni. Allah ya sanar da annabi Adam sai ya ɓoye wannan ilimin ga mala'iku. Sai Allah ya zo ya tambayi mala'iku, sai suka gaza. Sai Allah madaukakin sarki ya ce ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim, ka ba su labarin waɗannan. To dole Allah madaukakin sarki sai ya fifita annabi Adam akan mala'iku. Da haka ne Allah madaukakin sarki ma ya ce musu su yi sujjada, ma'ana su yi ma'ana su sunkuya sujjada ta girmamawa ga annabi Adam. Sai suka yi wannan sujjadar, sai Iblis ne wanda ya kangai. To wannan ma'ana ɗan adam ya samu daraja da kima ne da ilimi da Allah madaukakin sarki ya masa ɗan adam na farko. To haka wannan al'ummar Allah madaukakin sarki, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al'umma ce wanda wahayi ne, al'umma ce wanda Allah madaukakin sarki ya saukarwa wannan annabin nata, wanda shine annabi ma'ana mafi ma'ana shine ma'ana cikamakin annabawa kuma mafi alkhairin dukkan manzannin Allah da Allah madaukakin sarki ya turo. To Allah madaukakin sarki farkon abin da ya fara saukar masa shine iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Allah ya fara sauko masa da cewa ayi karatu, ka nemi ilimi. Iqra bismi, kai karatu da sunan Ubangijinka, alladhi khalaq, wanda shine kage halitta, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbuka, Allah ya karɓa mai ta masa, iqra wa rabbuka al-akram. Saboda haka ilimi yana da muhimmanci. Falalar ilimi tana da yawa, hadisai da yawa sun zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan falalar wanda yake neman ilimi akan wanda baya neman ilimi, cewa kaman ma akwai ne da babu. Wanda yake neman ilimi shine wanda yake akwai, wanda yake baya neman ilimi shine babu. Mai neman ilimi, wanda yake kan hanyar ilimi, mala'iku da dabbobi a cikin ruwa duka suna masa addu'a, suna masa fatan alkhairi. Saboda haka neman ilimi mana ya kama wasu hadisai da yawa akan falalar neman ilimi sosai, ko malamai sun yi wallafe wallafe da rubuce-rubuce akan falalarsa. To abin da zai ƙara nuna mana muhimmanci, abin da zai ƙara zabarar da mu mu nemi ilimi, ya kamata mu sani, mutum ya kamata ya duba ya gani, wai shin wai dan me Allah ya halicce shi? Kai ɗin nan, wai kai din waye ne? Kai ɗin nan menene kai? Sannan kuma dan me aka halicce ka? Wannan abu ne wanda ya kamata mutum ya tambayi kansa. Wannan halittar da Allah madaukakin sarki ya tsara ta, Allah madaukakin sarki ya yi maka rai wanda da shi ne kake rayuwa a nan duniya, daga an zare wannan ran za ka zama babu. Allah madaukakin sarki ya yi maka ni'imomi kala-kala, ya baka ido. Allah madaukakin sarki ya baka ido, ya halitta maka ido wanda da shi ne kake bambancewa kaloli da launuka iri-iri. Sannan Allah madaukakin sarki ya baka ji wanda kake iya bambancewa sautuka iri-iri. Sannan Allah madaukakin sarki ya baka hannu wanda kake iya taba abubuwa kala-kala, ka san wannan mai laushi ne, wannan mai tauri ne, wannan ƙarfe ne, wannan katako ne, wannan. Allah madaukakin sarki duk da ya maka wannan baiwar, shin kana tsammani Allah madaukakin sarki ya yi ka ne haka kurum? Allah madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya gaya mana cewa bai halicci ɗan adam haka kawai ba a banza. La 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 la. Allah madaukakin sarki ya ce wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru. Allah ya ce ba mu halicci sammai da ƙasai a banza dan wasa ba. Wannan shine zato irin na waɗanda suka kafirce wa Allah. Su ne suke tsammani Allah ya halicce su ne a banza. Su ne masu cewa na mutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Ma'ana muna rayuwa muna mutuwa ne kawai haka kawai.
Kara zube Allah ya yi mu, ba abin da yake halaka mu sai zamani. Kowa idan ya ci zamanin sa ya wuce, sai Allah sai wasu su zo su ma su ci zamanin su. Zamani shine yake kashe mu. Allah madaukakin sarki shine mai juya zamanin, ba su sani ba. To wannan shine zaton kafirai. Amma duk mumini mutumin kirki ya san cewa Allah bai halicci ya tsara wannan halittar a banza ba. Allah akwai manufa babba. Allah akwai manufa babba wanda Allah ya maimaita mana irin wannan cewa bai halicci duniya a banza ba. Wa ma khalaqna samawati wal arda wa bainahuma. Allah madaukakin sarki ya maimaita mana a gurare da yawa cewa Allah bai halicci sammai da ƙasai a banza ko dan wasa ba. Sai Allah madaukakin sarki ma a wata aya ya gaya mana cewa Allah madaukakin sarki ya halicci mutane domin bauta, domin a kaɗaita Allah madaukakin sarki da bauta. To kenan akwai abin da Allah ya sa mutum ya halicce shi a duniya, akwai abin da ya sa Allah ya halicce ka a duniya, akwai abin da Allah yake so ka yi a duniya. To idan haka ne, ya kamata ka sani cewa kai ɗin nan fa ɗan adam ba iya gangan jiki ba ne. Ɗan adam ɗin nan akwai ruhi, kana da rai, rankan nan akwai abin da take buƙata. Kamar yadda kana ga da gangan jiki, gangan jikinka tana buƙatar abinci, tana buƙatar ka sa mata ruwa, ka kula da ita lafiyar ta, in wani abu ya taɓa ta, to haka ruhinka shi ma yana da buƙata. Ɗan adam ba kawai gangan jiki ba ne. In kai wa jikinka, ma'ana in ka samar wa cikinka abin da za ta ci, shikenan ka riga ka gama. Ba haka ba ne abin. Kuma idan duk wanda ya yarda da haka, to ba shi da bambanci da shi da dabba, ba shi da bambanci da shi da akuya, saboda ita ce wanda ba ta da manufa, kawai ta ci ta sha shi ne manufarta. Dole ka zama ka bambanta kanka ɗan adam da Allah ya daraja ka, ya kimanta ka, ya halicce ka, ya tsara halittarka, ka bambance kanka da dabba wanda Allah madaukakin sarki duk ya hore mana su ne domin mu ci mu sha, domin mu ɗin mu gudanar da rayuwar mu. Su ɗin rakiyar mu suke, suna taya mu ne, duk da cewa su ma suna gabatar da irin nasu nau'i na bauta, to amma darajar mu da su ba ɗaya ba ne. Su ɗin Allah ya hore mana su ne domin su zama mana ma'ana ababen da za su ringa ma'ana taimakon mu a cikin rayuwa. To ya kai ɗan adam, in kana so ka bambance kanka da dabba, to dole ne ka sani cewa lallai akwai manufar da Allah ya halicce ka, wanda wannan manufar tana da muhimmanci. Ka sani cewa kamar yadda gangan jikinka tana buƙatar idan wani abu ya same ta na cuta ka warware, ka je ka samu likita, ka je ka sha magani, ka yi magani, ba za ka yadda wani guri yana ciwo ba ka ci gaba da tafiya a haka haka, ba za ka yadda ka karye ba, dole sai ka je an wannan ɗinka, saboda gurin za ka je yana ma ciwo. To haka ka sani cewa kana da rai, kana da ruhi, wanda wannan ruhin shi ma akwai abubuwan da yake buƙata, shi ma akwai abubuwan da yake da buƙata. Wannan ruhin yana buƙatar imani, bal ma wannan shi ruhin abin da yake nema na gudumawa ya fi abin da gangan jiki take nema. Yana buƙatar ya imani, yana buƙatar shiriya. Wannan ran yana buƙatar abubuwa da yawa, abubuwa da yawa yana buƙata. Wannan ran naka yana buƙatar shiriya, yana buƙatar imani, yana buƙatar abubuwa da yawa. Dole sai ka kwankwaɗar, yana buƙatar ka shayar da shi abin da yake buƙata. Sannan yana buƙatar ilimi. Wannan ran naka da shi ne zai ringa tafiya, ya ringa tunani mai kyau. Idan ya zama ka fifita gangar jikinka, gangar jikinka in ta samu kana ba ta abinci, sannan kuma kana kula da lafiyarta, amma ranka ka bar shi a banza, to lalle baka kimanta kanka ba, kuma ka yi sakaci sosai da rayuwarka. Saboda rayuwar guda biyu ne, akwai gangar jiki, akwai kuma akwai ruhi. To kamar yadda gangar jiki yake buƙatar ka kula da shi, to haka shi ma ruhinka yana buƙatar ka bashi kulawa, ka bashi kulawa ta ɓangaren abin da ya shafi ilmantar da shi ilimi wanda yake mai amfani, ilimi wanda yake mai tasiri, wanda zai zama wanda zai wannan. Abu na gaba, ya kamata mu sani cewa Allah da ya halicce mu, muna buƙatar mu san waye Allah nan. Muna buƙatar mu san Allah, Allah wanda ya halicce mu, wanda ya ƙagi halittar mu, ya yi mana dukkan wannan ni'imomin. Mu zo kawai mu damu da wasu abubuwa na rayuwa, yadda za mu samu kwandala da sisi mu, yadda za mu gudanar da rayuwarmu, amma Allah da ya halicce mu ban ma tunani kwata-kwata mu san shi. Rayuwar duniya kawai muke so mu sani me yake faruwa, duk abin da yake faruwa. In an tambayi mutum sunayen Turawa, 'yan ƙwallo da sauransu, duka ya haɗa hayaniya a kansa. In an tambaye shi sunayen wasu fitattun mutane a ƙasarsa, duka ya haɗa wannan hayaniyar. Amma Allah Ubangiji da ya halicce ka, ya ƙagi halittar ka, ba abin da ka sani game da shi. Shin wannan mutum ya yi wa kansa adalci? Allah wanda ya ƙagi halittar ka, ya maka baiwa, ya maka ni'ima, ya maka abubuwa da yawa, kuma ka san bai ajiye ka a wannan duniyar a banza ba, amma duk kowane abu ka mai da hankali a kansa.
Ka mai da hankali akan abubuwan rayuwarka gaba ɗaya, ka ba su 100%, amma Allah maɗaukakin sarki ba ka da ko da 5% abin da zaka iya bashi a rayuwarka. Ka yi wa kanka adalci? Dan adam yana buƙatar ya san mahaliccinsa Allah maɗaukakin sarki, wanda ya halicce shi, ya ƙage halittarsa, kuma ya halicce shi saboda wata manufa mai girma ta ya kaɗaita shi da bauta. Dan adam yana buƙatar ya san wannan Allah wanda ya halicce shi, ya san shi sani sosai, ya san Allah maɗaukakin sarki ta fuskar ayyukan da yake yi a cikin halittunsa, sannan ya san Allah maɗaukakin sarki ta fuskar cewa shi ne ya cancanta a bauta masa, sannan ya san Allah maɗaukakin sarki da siffofinsa da kuma sunayensa wanda suke mafiya kyawu da siffofinsa mafiya kamala. Ya san Allah maɗaukakin sarki wanda shi ne zai bauta masa, zai so Allah. Idan ya san Allah maɗaukakin sarki sani, zai bauta masa, ba zai ɓata lokacinsa a banza ba. Duk wani abin da za ka yi, ya kai ɗan uwa musulmi, wallahi duk wani abin da za ka yi, ka san duk abin da ya kamata ka sani na duniyan nan, idan baka san Allah maɗaukakin sarki ba, ka ɓata rayuwarka ne a banza. Kuma sanin Allah maɗaukakin sarki, ma'ana idan za ka fuskanta akan sanin halittu da abin da za ka sani, har yanzu duk duniyar da kuke gani muke ta abubuwa, muke ta bincike, muke ta abubuwa, har yanzu wanda suke fi kowa mai da hankali akan abin da ya shafi rayuwa su ne Turawa, wanda Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana ya alamuna zahiran, suratul Rum. Allah maɗaukakin sarki bayan ya faɗa game da kafirai ya ce ya alamuna zahiran min alhayati dunya, sun san abin da yake zahiri na rayuwar duniya, anil akhirati hum ghafilun, amma su rafkananu ne game da lahira. To har yanzu abin da suka sani na ɗan adam gaba ɗaya bai kai ma ambata ba. A cikin ɗan adam ɗin nan, kai ɗin su ne ɗan adam ɗin yanzu kwata-kwata abin da suka sani game da abin da ya shafi rayuwar ɗan adam bai kai ma a ambata ba. To ina rayuwar abin da ke cikin halittun suke cikin ruwa, wanda suke da yawa, wanda sun ninninka ruwa duniya gaba ɗaya nawa take gaba ɗaya? Ma'ana in ka duba doron duniya gaba ɗaya, muna kan wani ɗan tsibiri ne gaba ɗaya, mafi yawan duniya gaba ɗaya ruwa ne. To kwata-kwata mu su yanzu duk da suke binciken ma gaba ɗaya abin da suka sani bai kai a ambata ba kamar abin da ya shafi rayuwar abin da suke cikin ruwa. To kafin a je nan ma, rayuwar su kansu su 'yan adam ɗin, in ka duba rayuwa har yanzu kullum bincike ake yi, kullum ana ganowa sabon abubuwa. Abin da aka gano ɗin ma da yawa, kullum in ana ci gaba ana ganowa kuskuren da aka yi akan abin da ya shafi wannan. To wannan fa da Allah ne, duk wannan abubuwan da muke gani Allah ne ya halicce su. To shi Allah nan me yasa ba za mu yi da hankali mu san shi ba? Saninsa kuma shine abin da zai amfane mu, wanda kuma shine ya halicce mu saboda wata manufa mai girma, kuma saninsa shine wanda zai amfane mu, wanda zai sa mu yi rayuwa a bisa basira, mu ringa ganin abubuwa a yanda suke. Amma idan kai wa kanka, ka haramta wa kanka sanin Allah, ka yi wa kanka babbar asara. To mu sani cewa sanin Allah nan ba zai yiwu ba sai ta hanyar manzanni. Allah madaukakin sarki ya ta turowa manzanni. Allah ya ce rusulan mubashirina wa munzirina li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Allah ya turo manzanni masu bishara da gargaɗi saboda kar mutane su zama suna da wani hanzari bayan Allah ya turo manzanni. Allah ya halicci annabi Adam, rayuwa ta yi an wuce dubban rayuwa daga annabi Adam zuwa yau. An yi rayuwa, Allah ya ta turo wa manzanni, ya turo su da littattafai, ya turo su da saƙonni iri-iri, wanda a ciki akwai bayani. Ta nan ne kawai zaka iya sanin Allah. Kai da kanka in an barka da kwakwalwarka ba ka iya sanin Allah ba. Duk da cewa mutum zai iya kasancewa ya san cewa a rayuwa mutum yana zaune ko da bai yi ilimin komai ba, fitararsa a iya tunaninsa cewa ya san cewa ba haka kawai aka yi shi, saboda ba zai taɓa yadda ba a ce yanzu kai ɗin nan a ce tsara ka haka aka yi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Inda wani zai zo ya ce maka yanzu ga nan wani kwale-kwale a kan ruwa ya zo ya yi odar abubuwa, motoci da jirage da abubuwa, kuma babu kowa, ba matuƙa, babu kowa, kawai shi da kansa ya zo a wata duniyar wanda ya taho ya zo ya sauke wannan lodin, kuma an ce za a yi wannan, zaka ce wannan tatsuniya kawai yake maka, ya raina maka hankali ne, ba za ka yadda ba a ce wannan ɗin. To haka ɗan adam kwata-kwata tunaninsa bai taɓa yadda cewa an yi shi ba ne kawai by nature, haka kawai yanayi ne ya sa ɗan adam ya samu. Babu wanda zai yadda cewa inda aka tsara halittarsa komai yana da ma'ana a jikinsa, daga an ɗan tsaye da wannan abin, in aka ɗan yanke maka wata gaba ko aka cire, za ka gane amfanin wannan gaba. In yau kunnen ka yana ciwo ko haƙorinka yana ciwo, za ka gane cewa haƙori fa yana da muhimmanci a cikin jiki.
Idan wani ƙashi daga ya ɗan taɓu ya kauce, sai dai ka ganka a kwance. Dan yanzu lakar bayan ka nan da ta ɗan taɓu, ko tafiya ba ka iya yi ba. Saboda haka babu wani abu a jikinka wanda ba shi da amfani. Dan farcen nan yanzu daga ya ɗan fara ciwo, sai ga ɗan adam yana yawo, yana yin dawafi a cikin unguwanni, yana zagaye gari. Saboda mai? Saboda ɗan adam ɗin dan wani abu yanzu daga ya faɗa cikin idanka, za ka gane kuskurenka. Sai ga mutum ya rasa gabar, ya rasa yamma. Saboda komai a jikinka yana da ma'ana. Yau da wani abu ya shiga kunnenka, shikenan, ka ji kana jin wani dududu haka a cikin kunnenka, sai gani mutum ya rasa yadda yake yi. Saboda baya da zai yi, ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba sai an cire wannan abin ya dawo inda yake seti. To kenan wannan rayuwar da kake gani Allah ya maka tana da mahimmanci kuma tana da wata ma'ana, ba haka kawai ba ne. Babu wanda zai samar da kai haka kawai. Inda ka san adadin jijiyoyi da abubuwan da suke cikin jikinka da irin abin da Allah madaukakin sarki ya halitta na ƙwayoyin halitta, to ka san cewa Allah ba zai taɓa yiwuwa ya yi ka a banza ba. Ba zai taɓa yiwuwa a ce wai kawai kai ɗin a banza aka yi ka ba. Yadda abubuwa suke da tsari, kake iya bambancewa, idan nan yake iya bambancewa launi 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 launi, wani ya zo ya ce maka a banza aka yi ka, ka san cewa shirme yake gaya maka, ba za ka taɓa yadda ba. To dole ne mutum ya san Allah. To kuma ba yadda zai san Allah nan wanda ya yi wannan halittar ya kage ka ba a banza ba, sai ta hanyar waɗannan manzannin da Allah ya turo su domin yanke hanzari. Dan baka san Allah ba ta hanyar su, to ranar kiyama baka da wata hujja da zaka yi, ba wani hanzarin da zaka cewa Allah cewa manzanni ne ba su zo ba, Allah bai turo saƙonni wanda zai wani. To mutum ɗan adam, kamar yadda ya gabata, ɗan adam a halittarsa kawai in an bar shi cewa ya san cewa ba haka kawai aka halicce shi ba, ya san cewa lallai akwai wani makagi a duniyar nan. Ana duba yadda Allah ke saukar da ruwa, yadda ake yi, mutum sai ka fita ma ka hau kan ruwa, ka hau kan kwale-kwale kawai, ka je kana tafiya a cikin jirgin ruwa, ko kuma ka hau sama ka gane. A nan ne za ka san ikon Allah, za ka san cewa Allah ya isa. Kaga jirgi yana tafiya a sama, kaga duk duniyar nan ba abin da ya rage maka sai dai ka mutu ko kuma ka rayu. To a nan ne za ka san cewa fa lallai fa akwai Allah a duniyar nan. In ka shiga haka cikin halittu ruwa, kaga wasu abubuwan, ko gudun yau ka yi a cikin YouTube ka duba kaga abubuwan da Allah ya halitta, kaga abubuwan mamaki da suke cikin duniya, ka san cewa ba haka wa Allah ya yi wannan ba. Ko a wannan ɗinka kaga damuna, kaga ana ƙara, ana rudududu, Allah ya yi ruwa ya tsara iya gari kaza kawai za a saukar da ruwa. Wani lokacin ba ka gani can ana yi ruwa, Allah ya ɗan bar wani ɗan gap tsakani, can ba a yi, anguwa kaza ana yi, Allah a iya anan abin da ya ga dama. Kuma Allah yana saukarwa ne a wani lokaci, wani zamani, daga damunar ta zo, ku je ku zuba tsirrai. Waye ga muku je ku zuba tsirrai, in kun zuba zai fito? Waye wa Allah duk shine ya shiryar da mu muka san irin wannan abin. Shine dalili na abin da ya shafi hidaya. Allah madaukakin sarki shine allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. Allah shine ya tsara abubuwa, ya kaddara abubuwa, kuma ya shiryar da wani dan adam. Har dabbobi muna gani Allah kowa ya riga ya shiryar. Waye ya koya wa tururuwan da ta je ta ebo kayan abinci ta je ta tara a gidanta ta taskance? Waye koya wa dabbobi? Muna gani dalilai na abin da ya shafi shiriya, inda Allah ya shirya da shi kansa dan adam din, ya tsara masa abubuwa. Waye koya masa? Waye koya masa? Duk Allah ne ya yi. Mu je mu sa ya fito, Allah ya sauko mana ruwa wani lokaci, wani gurin Allah ya ba su a can, rana ta fito ta koma kullum, kuma tana fitowa daga gabar ta fito ta koma ta faɗi ta yamma, washe gari ma haka, iya wani lokaci da iya wasu awanni, watanni, shekaru, a mutu a tafi, wannan ya zo, wannan duk wannan a ce a banza ne. Mutum dan adam ba zai taɓa yarda da irin wannan tunanin ba. To idan haka ne dan adam ya san da haka, to ai bai kamata ya ɓata lokacinsa bai san Allah da ya halicce shi ba, kuma bai san addini da abin da Allah ya zaɓa wa halitta wanda mutum yayi zai rayu ba. Abu na ƙarshe yan uwa, rayuwar da muke yi a nan duniya ba ita ba ce rayuwa ta ƙarshe. Wannan wata ɓangare ne na rayuwa. Allah ya halicci ɗan adam na farko shine, ko kuma Allah ya halicci mutum na farko shine annabi Adam. Allah ya halicci shi ne ya kaddara rayuwarsa a sama, saman sammai, a cikin aljanna da Allah ya madaukakin sarki ya halitta ta, ita ce jannatul khuld. Allah ya sanya shi da shi da matarsa, ya halicci Hawwa wanda ita ce mahaifiyarmu, daga jikin haƙarƙarin annabi Adam na hagu Allah ya halicce ta. Allah ya sanya su, daga baya shaiɗan ya zo ya yaudare su. Allah madaukakin sarki ya ce qul nahbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. To Allah ya riga ya halicci annabi Adam, ya jiho mu duniya domin jarabawa. Duk wanda ya zo ya yi abin kirki, ya bi shiriyar Allah, to ranar tashin alkiyama akwai wata ranar bayan wannan. Wannan rayuwa ta duniya wata rayuwa ce, wani ɓangare na rayuwa, kuma rayuwa ce wanda take gajeriya karama. Mutane muna gani ana ta mutuwa. Annabi Adam ya tafi, sauran duk halittun da suka zo a bayansa haka kana gani Mutuwa ba wani abu ne wanda take buƙatar dalili. Duk wanda aka haife shi har ya kai zuwa yanzu, ya yi shekara, ya mallaki hankalinsa, ya san cewa ana mutuwa, ya ga mutuwa, ya san menene mutuwa. Saboda haka baya buƙatar a kawo wani dalili ko hujja akan mutuwa. To in an mutun nan ba kawai an kwanta shi kenan an riga an gama ba, akwai wani gidan da ake tafiya, akwai wata rayuwar da za a je a yi a gaba. Wannan shine abin da ya kamata mu sani muhimmi. Akwai wata rayuwar da ake a gaba, kuma rayuwar da aka yi a nan mai kyau mai amfani ta hanyar sanin Allah da ta hanyar abin da ya shafi wannan manzannin, aka yi imani da Allah, aka gina abu mai kyau, to shine za a tarar da mai kyau a can. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk abin da kai mai kyau a can gidan zaka gani, idan kai mara kyau a wancan gidan zaka gani. Makomar guda biyu ne a can gidan. Wannan gida na duniya gida ne na aiki, mutum ya yi abin kirki, idan ya tara abin da ya tara a can gidan zai girbi wannan abin da ya yi. Can gidan kuma akwai ma'ana wancan ma'ana rayuwa ta biyun, akwai gidaje guda biyu. Mutum shine zai zaɓa wa kansa a nan duniyar daga abin da ya gina. Akwai gidan aljanna, akwai gidan wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan al'umma ta shiga aljanna sai wanda ya ƙi, wanda ya min biyayya zai shiga aljanna, wanda kuma ya ƙi min biyayya to ya riga ya ƙi, baya so shiga aljanna, zai tafi wuta. Saboda haka dole sai mun yi addinin nan da muke gani, mutum yana musulmi ma yana buƙatar ya san abubuwa da yawa na ilimi, yana buƙatar ya san abubuwa da yawa na ilimi, saboda mutum zai iya faɗawa wani abin bai sani ba ya warware imaninsa, ya warware addinin nasa. Yana musulmi bai sani ba, amma zero yake, musuluncin nasa ya riga ya warware bai sani ba. Saboda haka dole ne mutum ya nemi ilimi, ya tashi, ya zage damtse da gaske ya nema, saboda ya nemi ya cetar da kansa daga rayuwa. Karka damu da mutane me za su ce, kar ka damu da menene, kada ka yi girman kai, kada ka yi girman kai, ko kuma girman kai ya sa ka, ko kuma jin cewa to ni mene mutane da yawa, to ai wutar ma haka ne. In Allah ya zo, Allah baya ba ruwansa, in baka yi abin kirki ba wuta za ka tafi. Ko kuma kana iya jefa kanka saboda jahilci, ka jefa kanka abin da zai kai ka ya halakar da kai a wuta. Saboda haka neman ilimi yana da muhimmanci gare mu, saboda mu tseratar da kanmu da wuta. Allah babu ruwansa, wanda ya abin kirki Allah zai sa shi aljanna. Ya san addini, ya addini ba bulayi yake yi ba, ya san abin da yake yi, ya san wannan wajibi ne, wannan wannan ne, ya san wannan rukuni ne addini, in babu shi babu addini, ya san menene abin da zai bata addini, ya san abin da yake warware imani, duka ya sani, ya kiyaya abin da yake kuma tabbatar da imani na rukunai ya kiyaye su, ya yi wajibai, ya yi abin da zai iya na abin da ya shafi mustahabbai. To wannan ya yi wa kansa alam nashara, ya nemi ya tsira a gun Allah. Wanda kuma ya bar kansa ya ce zai yi bulayi kamar yadda sauran mutane suke yi, to kuma shi ne zai je tarar da abin da Allah zai yi da shi. Wallahu musta'an. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Allah ya saka da alkhairi. Ko wannan shi za a yi amfani da shi. A alhamdulillah, kusan muna tare da Barista Ibrahim Damagun. Za mu nemi ya ɗan yi ta'aliki ko da na minti 5 ne, lura da cewa lokaci dai ya zama kuntace a daidai wannan lokacin da ake. Akaramakallahu, ina gabatar da kai da sunan Allah.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu wannan masallaci mai albarka tare da wannan dakatir ɗin. Allah ya saka musu da alkhairi. Ya abin da zan iya faɗa shine zan ɗan ƙara mana tambihi ne a matsayina na ɗalibi, kamar yadda malami na farko Dr. Shaib ya yi bayani, har ma ya ɗan naƙalto mana wa'insu athar haka, wanda har ma ya ba da wani babi na musamman a cikin littafi na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, wanda yake cewa dole ne mutum ya zama ya ɗauki wannan gaɓoɓi guda uku. Na farko shine ma'rifatullah, na biyu wa ma'rifatu nabiyihi, na uku shine ma'rifatu dinihi kuma bil adilla. Wanda dole ne mutum ya san Allah Maɗaukakin sarki. In ka san shi, dole za ka san yadda za ka bauta masa. Ba wai kawai ana cewa Allah, Allah, Allah a baki ba, amma ko ba san yadda za a bauta masa ba. Sannan abu na biyu shine sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka tambayi Aisha ya halin manzon Allah yake, take cewa khuluquhu alquran, halinsa alqur'ani ne. Wanda daga ciki har ya kawo mana hadisin Abu Huraira, man iltamasa tariqan fil ilmi, ila ilmi yaltamisu biha tasahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Wanda duk mutumin da ya ɗauki ilimi Ya nemi ya yi ɗan ba don saboda ya nemi ilimi, to Allah zai sauwaƙa masa hanyar shiga aljanna. Don haka Abu Huraira, kamar yadda Malai ta kawo wa akar ɗinsa, kun ga bai daɗe ba, sahabbai da yawa akwai karatun da ya kawo, har ma yake cewa a ji a tambaya Aisha batun sallan jana'iza da kuma binta, saboda shi ya lazanci manzon Allah ne, ya yi tafarru'i tam. Tafarru'i tam shine mutum ya bar dukkan wa'insu abubuwa kawai tafiye je nemi ilimi. Abu Huraira ya kasance shi ya lazanci manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ya fi kowa yawan hadisai daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annan malam ya mana tambihi daga cikin magabata, a wato Ibn Hazm az-Zahiri, da yake cewa, malam yake cewa yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ma ya yi ɗan baya kama karatu shine irin yadda mutane suka ringa yin bol da shi. Ya ce ya shigo masallaci wata rana, wani ya ce masa ya tashi ya sallah. Na biyu kuma da ya zo ya ce ba a yin sallah. To kun ga dole in babu karatu dole za a samu matsala. Wannan abun yana tina mun wani malaminmu, Professor Hamoda. Wata rana yana hutubar Juma'a, na shigo na yi kabbara, kawai zan yi raka'a biyu, sai ya bar hudubar ma gaba ɗaya ya ringa mun raddi cewa ta ya za a yi an soma huduba mutum ya zo ya kama sallah. Ni kuma ina da hadisi Sulaik al-Ghatafan, ga nan hadisinsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo shi zai zauna, manzo Allah ya ce masa kayi sallah ne har sallaita? Ya ce la. Ya ce tashi kai raka'a biyu. To ni ina da hadisi kuma ga wani malami na haidai ji tsoron kare over, amma ga hadisi kun ga babu, kawai na ci gaba da karatu. Ni ina jin da karatu a lokacin, ina karatun hadisi, ga ina da hujja kuma shi yana ta faɗa. To kun ga idan da babu karatun, da daga ranar na daina yin wannan abu. To amma da ke ina da hadisi, ga hadisin Sulaik al-Ghatafan wanda ya zo ya zauna, manzo Allah ya ce masa ya tashi ya sallah, ya tashi yayi. To don haka wani bayan da za a yi ya zo ya maka raddi ba tare da kuma ilimi ba. Da ya kawo hadisin da ya fi wannan, to kaga da sai a bar wannan abin. To don haka mahallin shayi shine mutum ya tsaya ya yi karatu, ba wai abin da ya gani kawai mutane suna yi shi ma zai yi ba, ko kuma ya ringa bibiyan social media, ko kuma yanzu ya hau chat GP ne ko mene ya yi abin ɗin wani abu, ko kuma wani AI ya je ya yi ta browsing yana bashi wayansu abubuwa ba. So don haka dole ne mutum ya san Allah. Allah ba zai sanu a intanet kawai ba jama'a, dole ne sai Allah zuci malamai. So don haka wannan abu ne mai mahimmanci sosai wanda ya kamata mu san Allah da manzonsa, sannan mu san addininsa da dalilai. Sannan abu na ƙarshe shine abin da dokta na biyu, Dokta Sabe, wanda Allah madaukakin sarki ya sa ya ɗan wato taɓo mana ɓangarori da yawa wanda Allah madaukakin sarki ya halicci in adam ne domin su bauta masa. Domin abin yana tare ne, yana can ne. Abin da ya kamata shine a nan mu fahimta shine ya kawo alamu, ya kawo waɗansu abubuwa. Allah maɗaukakin sarki ke cewa la khalqu samawati wal ard akbar min khalqin nas. Halittun da bamu sani ba yafi wanda mu muka sani din, saboda ya kawo halittu a cikin ruwa. Amma akwai waɗansu abubuwa wanda a cikin dabbobi ma ya kamata mu fahimce su, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ke cewa, ya ba da misali da sauro. Na taɓa jin wani malami yake cewa sauron nan zuciyarsa uku, yana da ido kusan 48 ne ko jijiya ne sauro, wannan sauro guda ɗaya. Amma idan mutum yana son ya san wannan, akwai wani littafi a Hayatu a Haywanatul Kubra. Wayannan abubuwan, hatta tururuwa da malam ya kawo misali, idan za ta je ta ɗebo hatsi, waɗanda za su je su gano ɗin za su zo su dawo sai su faɗa a babban, yana nan wani mai katon kai haka, zai je ya zagaya bagan, ya zagaya, ya zagaya, sai ya ce to in ya dace a ɗebo, sai ya ce to ku je ku ringa jidowa kuna kawo. Wannan cikin wannan Hayatul Haywanatul Kubra din duka in kana karantawa za ga irin wannan. So don haka Allah madaukakin sarki ya wuce duk yanda mutum ya sani. Kawai mutum ya san Allah da karatu, amma ba wai kawai mutum ya ringa jin labari Allah Allah ba. Ka duba bugun zuciyar nan yanda yake bugawa, tunda aka haife ka har ka mutu ba zai daina bugawa ba. To yanzu an ce kowane bugu ɗaya zaka bada ₦1, yaya ran wata rana ba za ka buga ba. To don haka mahallu shahidi shine mu ɗalibai mu tsaya mu lazimci malamai arrasikhuna fil ilmi, waɗanda suka kwankwaɗi ilimin daga watan ilimin annabta, saboda annaba ma haka aka Abunan aka jero su, wannan ya kira al'ummarsa, wannan ya kira. Yasa Allah yake cewa summa arsalna rusulana tatara. Haka muka ringa wato turo su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. So don haka abinda zan ɗan tunasar da mu kenan. Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya dacar da mu hanya madaidaiciya, hanyar annabawa da kuma hanyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. Allah ya saka malam da alkhairi. Gaskiya wato wallahi ba dai a so na muka tsaya da karatun nan ba saboda fa'idodi da muke yi ba, kuma gaɓoɓi ne wanda suke da dama kuma suke buƙatan a faɗaɗa su, amma babu lokaci. Yanzu misali in ka ɗau duk dai wani mai karatu ko mai neman ilimi, ba yadda za a yi ka haɗa shi da mai ibada da ba tare da ilimi. Yanzu misali, misalin da dakta ya bamu ma, in ka ɗau yanzu wanda ya tafi nan don ya ji wannan karatun, da wanda kuma ya tsaya a gida yake buɗe a ƙaddara ma da wayansa ɗin karatun zai ji, to wanda ya zo nan ya masa fintinkau ta samun addu'an mala'iku, ta samun wanda za a rubuta shi a cikin wanda Allah zai gafarta musu, Allah zai ambace shi cikin mala'iku. Haka hadisi ya tabbata. Kun ga majtama qauman fi baitin min buyutillah, da ya san wannan yanzu ba zai zauna a gida ba. Kai da shi ko abu ɗaya kuka ji, yanzu ka masa fintinkau, saboda kai wa'anda la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun suna maka addu'a. Allah ya tabbatar da ba sa sa masa suna maka addu'a, kuma ka zauna in ka shigo kayi raka'a biyu ana rubuta maka kaman kana ta yin sallah. Da shi wancan yake gida, wani irin fintinkau ka masa? To shi yasa duk wanda ya kama hanyar ilimi, za ka iya shekara 10 kana ibada, shi sai ya ibadan wuni ɗaya kaga ya fi kana kwanaki 10 ne. Shi yasa yan uwa, ilimin nan dole ne, wajibi ne a neme shi. Lalle wannan anguwa kuma muna ba ku haƙuri tun wancan lokaci da muka zo muka ce insha Allahu za a dawo, to dai kaddara Allahu ma sha'a fa'al. Kuma muna tare da ku a zuciyarmu, abubuwan ne suka yawa, kamar yadda a yanzu haka ma lokaci guda aka zartar da shi. Wani sati insha Allah muna Dogon Zare, sannan sati na sama muna da can shi ma gabar da masallacin Alhaji Ibrahim, Allah ya ji kanshi da rahama. Don haka zan miƙa ansa ga masu masallacin insha Allah. Mu dai wannan iya guzurin da za mu iya bayarwa yau, da fatan za a karɓe shi hannu biyu kuma a mana abuwa. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Allah wa barakatuhu. Muna yi Allah subhanahu wa ta'ala godiya da Allah ya azurta mana waɗannan malama suka karantar da mu abubuwan da mu sani. Muna fatan Allah ka sa mai aiki da wannan abubuwan da suka karantar da mu shi dan sanin tana zuwa gobe kiyama. Bayan haka, abin da zan ƙara akai shine abu na farko, muna ba wa jama'a haƙuri. An ayyana cewa insha Allah bayan sallar isha'i za a yi, sai lokaci ɗaya kuma aka ga dacewar a yi shi kafin sallar isha'i saboda wasu wato azar uzurruka kenan. Wannan kenan.
Yanayin da gari yake.
Eh, yanayin da gari yake ci saka zartar da haka din, ai haƙuri da haka. Abu na biyu da zan ƙara gurguje shine Allah ta'ala ja hankalin masu imani ce in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Duk wanda yayi abu mai kyau kansa yi wa. Wa in asa'tum, duk wannan hujjoji da aka gaya mana sai mutum ya saba yayi abin da ya ga dama, falaha, to kansa yi wa. Sai dai ya amsa koma ya amsa ranar gobe kiyama cewa lalle rana kaza ga watan kaza an yi abu kaza a guri kaza, kaji me kai, in ma ka gaskata a aikace, in ma ka karyata a aikace, ɗayan biyu da ya faru. Allah muke roƙo da mu sa muna cikin waɗanda in an tada mu za mu kafa hujja cewa lalle mun ji kaza ne yasa muka tashi muka zabura muke aiki da abin da muka ji daga Allah ko manzansa. Allah ta'ala ka samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Sola ya ba mu matsala.